Jama'a, ka yi ƙoƙari ka share mini wannan video, wa'inda ke zuwa aikin aji da wa'inda ke zuwa umra, very very quickly. Ala wani kuskure dan kadan da muke son jama'a a yi gyara. Ina son ka doki wanga video, wanga bayanin da dan yi, ka kai da malaminka, ka ce da malaminka ya duba haka ne, amma ka make sure malaminka da zaka aika da video da ni dan yi magana, ka make sure malamin fikihu ne. In ba malamin fikihu ba ne, ba zai iya fahimci abin da nake faɗi gaba, domin maganan da dan yin ga magana ne na malumman fikihu. Malumman fikihu kuma aka ce malumman fikihu su ne masu tsoron Allah. Duk malami duka wanda ka gan bai da tsoron Allah ba malamin fikihu ba ne. Duk malamin fikihu kuma malami ne mai tsoron Allah. Haka ka'idan yake. Na farko, jama'a na zuwa daga Madina, in da su te Makka yin umra, da sun fito garin su wani bi farko ina da su zo farko shine Madina. Bayan sun gama Madina ziyara tukunna su te Makka. Yanzu an kawo jirgi yana nan, jirgin kasa kenan, wasu kuma na dokan jirgin sama, wasu kuma na dokan mota. To wangan ga kuskure ko mistake da mutanen mu ke yi shine, hatta wasu malumma ma mun gan wasu suna yi. Wannan kuskure ne. In dai ka ce kana bin kitabu wa sunna, to ka yi aikin da sunnan manzon Allah ya gwada. Kar ka lalatar da mutane aikin aje su, kar ka lalatar da mutane aikin umransu. Na farko shine, bayan kun zo Madina, kun zo kuka yi ziyara, in da ka te Makka, me da ka te Makka kai? Makka ne ake aikin umra ko aikin aji, Madina ziyara ake yi. To bayan wannan, in kuka zo nan, sai ka ga mai shi ya sayi train station jirgi, dai au jirgi ne daga gida, sai ya sake iramin shi ko ta sa kayan da za ta sa wanda ta doki niyya, she su fita su te su au jirgin, she su wuce Makka. Ba su doki niyya ba, penalty ya kama su. In kuma suka ce wai sun doki niyya a daga cikin jirgi ala announce, shi ma kuskure ne, ala dai yi dai ne. Abin da ya fi shine, daga nan kamin ka te ka au train, in ka san training kan nan lokaci kaza ne, 3 hours before training ka tashi, sai ka doki taxi ko ki doki taxi, ki ce ya kai ki Zulhulaifa. Zulhulaifa wurin da mikatin mutanen Madina kenan. Sai ki te mikati mutanen Madina daga Zulhulaifa, sai ki wanka, ki kankare amata, ka kankare gashin mara in dai kana da su da akaifa. She ka yi wankan sarki daga Zulhulaifa. Daga wurin she ka yi nafila raka'a biyu, mikatin ku kenan. Da ka yi Fatihatul Kitab da Kul ya ayyuhal kafirun, Fatiha, kul huwallahu. In ma ba ka iya ba, kowane sura da ka kai, she ka yi raka'a biyu. Bayan kin gama ko ka gama da raka'a biyu daga Zulhulaifa, ka doki niyya kenan, labbaik Allahumma umratan, ko kuwa in da ka yi aikin aji da tamattu'i ne, ka yi niyyar yin aikin aji da umra na tamattu'i, ko kuwa ka yi niyyar yin aikin umra, she kuma ka au taxin nan ya kuma komo da kai back to ina? Station jirgin. Ai yanzu ka doki kayanka duka ka sa cikin motan kenan ya jira ka. Sai ka je ka yi nafilan ka kare, ka au kuma taxin ya koma da kai, sai kai ka station jirgi. Yanzu ka tun doki niyya daga ina? Zulhulaifa. Sai ka au jirgin ka shiga Madina, ka shiga Makka, ka ka yi umranka. In kuma ka sauka daga Makka, ka kai kayan ka hotel, ba da ka fidda iramin ka ba ne, bar shi jikinka, kana aje kayanka. Abinda ake so next, in aikin aji tamattu'i da ka yi, ka wuce ka je ka yi umranka. In kuma ka zo umra ne, ka yi maza ka je ka yi umra, ba delay. An ɗauki wannan nukta. Wangan ga shine daidai. In kuma ka gan kaman Zulhulaifa wani lokaci ana cika wurin wankan nan da wurin gyara akaifa, malaman fikihu suka ce za ka iya ka yi shi daga cikin otelinka. Ka yi wankan, sai ka sa iraminka daga cikin otel, sai ka je ka au taxi da kayanka, bagin kan nan, sai ka wuce Zulhulaifa. Ka gaya da kowane mai taxi Zulhulaifa, ya san wurin. Sai ya kai ka daga Zulhulaifa, sai ka doki niyya mikatin ka kenan da ka shiga Makka. Sai kuma ka kare ka yi a sallan nan, ka doki niyya, sai ka au mota. Shi kenan kawai, sai ka wuce ka je ka au motan ka, sai ka zo ina? Ka zo station jirgi, ka au jirgi. Bakinka alaikum. Amma in dai ba ka yi wanga ba, sai ka au jirgi ka te Makka, ba ka shigo Makka da niyya ba, penalty ya kama ka. Za ka yanka dabba rago ka ba mutanen Makka, ko kuwa ka yi azumi adadi kaza. Azumin nan, I believe, da ka yi azumi kwana 3 daga Makka, ka je ka yi 7 da kuma daga ina? Daga garinka ne koya. Azumi dai na kanka, na yi binciken bayani na sosai. Amma almuhimmin maganar da nake son ka gane, penalty ya kama kan ka wuce mikati. Domin Kai Madina ka zo, mikatin mutanen Madina da su shiga Makka da manzo Allah ke yi shine Zulhulaifa. Ba kai waɗansu she su kai almaka, she su je su sa su tai wai za su je Tan'im, masjidin Aisha, su je su saki ka su je su yi doki niyya. A'a, ba haka ba ne, kuskure ne. Kai ba mutumin Makka ba ne. Wannan abu ya faru ne lokacin da aka kai Zulhulaifa, mata da suna na Aisha wasu al'adansu ya zo. Manzo Allah ya bani suna na Aisha bayan sun zo Makka, ya bani suka je Tan'im, suka doki niyya, suka koma suka continue da aikin ajinsu da umuransu. Wannan ya kamata ku doki wannan nukta. Kai ba mutumin Makka ba ne da zaka je Tan'im ka sake kai wannan. Kai Madina kake, mikatin ka sunan shi Zulhulaifa. She ka doki niyya daga nan tukunnan ka tayi daga ina? Makka. Kuskuren ga da yawa sun yi, har da wasu malumma ma zamanin ga su ma suna zuwa su hau filin nan, jirgin nan ne su wuce, ba su zuwa Zulhulaifa su yi. Wannan kuskure ne. Kai, akwai wasu malumman fiqh ma suka ce kamin ka je Zulhulaifa sai dai ka je Wadil Haqiq, ka je Wadil Haqiq, ka duba Wadil Haqiq tukunnan ka je ma Zulhulaifa. Wanga duka fiqh ne, malumman fiqh sun sani. In an ce Wadil Haqiq shine wani rafa ne da ke kusa da Jami'atul Islamiyya. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bani ya je wurin, ya je in ruwa ya zo Madinan ga ruwa na bata Madina, sai manzo Allah yayi sallah a cikin wannan rafin. Shikenan ruwa ya zo nan ganga duka sai ya zo ya wuce daga wannan rafin. Har yau haka yake. Shi sa sahabbai da yawa sai suka gina gidajen su kusa da Wadil Haqiq. An gane mafi kuma sai ka je Wadil Haqiq ma before ka je Zulhulaifa. Sannan muka ce Madina ziyara ake zuwa, amma mutumin banza shi ke zuwa aikin aji ko umra bai zo Madina ziyara ba. Mutumin banza kenan. Shi sa dole yana da kyau ka zo Madina ziyara. Banda wannan kuma, waɗanda za su doki mikati daga cikin flight, sun sauka daga Jidda ne ko ina, daga Jidda sai su wuce Makka, su kuma cikin flight za su doki mikatin su. Ya kamata ka doki wannan nukta sosai. Wangan ga abin da na baka, kai da kowane malamin dun duniya da ya ce maka haka maganan yake. Kuskure na nan, ya kamata a gyara. Allah muke roko ya gyara mana kuskuren mu. Wannan bayani da muka yi, Allah ka sa mun yi katari. Malum malam kuke karantar da mu lamarin aikin aji shekaru da yawa, Allah muke roko ya saka muku da alkhairi.